يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
الحمد لله وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna wa Allah mai girma ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan juma'a mu ta farko a cikin wannan wata ta Ramadan ta shekara ta 1447, wanda yau muna yini na uku a cikin watan Ramadana. Kuma alhamdulillah gashi mun haɗu a cikin wannan masallaci domin gabatar da sallar juma'a. To mu gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu ikon rayuwar mu ta kawo watan Ramadan. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. To gashi Allah ya nufe mu mun kawo wannan wata ta Ramadana. To alkhairan da yake cikin wannan wata ta Ramadana suna da yawa. Da farko dai mu san cewa wannan azumi Allah ne ya wajabta mana. Kuma na biyu mu san cewa azumin nan ba mu kaɗai ne al'ummar da Allah ya wajabta wa ba, ya wajabta wa al'ummomin da suka gabace mu. Kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum siyam, an wajabta muku yin azumi. Kun ga sai yin azumi mu musulmi da nassin Qur'ani. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kuma wajabcin azumin nan ba a kanmu aka fara ba, waɗanda suka gabace mu ma Allah ya ce ya wajabta musu azumi, la'allakum tattaqun, da wannan za ku samu jin tsoron Allah. Idan kuka lura, in Ramadana ta zo, ko da mabarnata a cikin musulmi suna ragewa, masu wasa da sallah a cikin musulmi suna halartar masallaci. To wanda kuma dama mai tsoron Allah ne, za ka ga hidimarsa ta addini ta karu. Don haka sai kenan da yin azumin Ramadan, da yin azumi muna samun jin tsoron Allah. To shi azumin nan da aka wajabta mana, kamar yadda aka wajabta wa magabatan mu, su a watan Ramadana aka wajabta musu, ba a watan Ramadana ba ne Allah bai ce mana komai ba. Kuma babu wani nassin hadisi da ya nuna cewa su ma a Ramadana suka yi azumi. Amma mu da aka wajabta mana da azumin azumi, sai aka nuna mana lokacin yin shi ne watan mai, watan Ramadan, kamar yadda Allah ne ya sake cewa
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce, an wajabta mana azumin nan ne a cikin shahar Ramadan, a watan Ramadan. Wannan wata da muke ciki ita ce watan Ramadana a lissafin watannin musulunci, watan da ta zo ta tara. To Allah ya ce, to a cikin wannan watan ta Ramadana, allazi unzila fihi alquran, kuma a cikinsa aka saukar da alqur'ani mai girma ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saukan alqur'ani zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo iri biyu ne. Akwai saukar da alqur'ani da Allah mai girma da ɗaukaka yayi daga ainihin lauhul mahfuz zuwa kuma as-sama'ud dunya ko kuma baitul izza. Sannan kuma akwai saukan alqur'ani daga baitul izza ko kuma sama'ud dunya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To na haka duk wannan saukan na farko a cikin watan Ramadana aka yi. Fara saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma a cikin watan Ramadana aka yi. Dan haka sai Allah ya dunkule saukan duka biyu a wannan aya, ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kun ga a cikin wannan wata ta Ramadana, allazi wanda a cikin sa ne aka saukar da alqur'ani. To shi alqur'anin nan da aka saukar mana da shi a cikin watan Ramadana, muna da littafin da ya kai shi ne? Muna da wata hanyar shiriya wacce ta wuce ta alqur'ani? To maganan Allah. Me yasa Allah ya zaɓi ya fara saukar da alqur'ani a cikin watan Ramadana? Saboda martaban wannan wata, saboda mutane su san wannan, in Ramadana ta zo ku kusanci inda ake karatun alqur'ani. Kuma ma'anan karatun alqur'ani a ba ku fassarar manufar alqur'ani, ba kawai tilawa ba. In aka karanta to da kai Allah ke magana. To ya kamata ka samu wanda zai maka bayanin maganar da Allah ke yi da kai, ka fahimci me Allah ɗin ke cewa. Saboda haka Allah ya ce kuma alƙur'anin nan hudan linnasi, shiriya ne ga mutanen duniya gaba ɗaya. Kaga ba a ce lil muslimina ba, a sai kaga duk kafirin da kaga bai shirya ba, shi ya shirya din. Wa bayyinatin min al-huda, kuma Qur'ani shi yake ɗauke da bayani na shiriya din. Wal furqan, kuma Qur'ani shine yake rarrabewa tsakanin hanyar ƙwarai da ta banza, hanyar tsira da ta halaka, hanya mai kyau da mara kyau, abin da yake alheri da abin da yake sharri. Dan haka faman shahida minkum shahara, wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa ya halarci watan Ramadana a cikin ku. Me ma'anan shahida minkum shahara? Wato ya shaida tabbatar watan Ramadana ta hanyar ya gani da idonsa ko kuma wani amintacce cikin musulmi ya gani ya ba shi labari. To umarnin Allah shine falyasumhu, to yi azumi. Saboda haka Allah ya sa ba dukkan mu nan muka ga wata ranar da ta kama ranar farko ba, haka ne ko? A wasu ne Allah ya nufa da gani, amma da aka sanar mun ɗauki azumin ko ba mu ɗauka ba?
Mun ɗauka.
To me hujjar ma wannan? Saboda wannan aya. Na biyu kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa idza shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. Idan mutum biyu musulmi suka shaida ganin wata, mutum biyu shahidani musulmani, mutum biyu musulmai suka shaida ganin wata, to umarnin annabi gare mu shine mu ɗauki azumi. Saboda haka kenan kun ga mun samu muwafaka. Jama'a da yawa sun ga wata a wurare daban-daban, amma mu Allah bai nufe mu da gani ba kila, saboda haka da aka sanar sai muka ɗauka. Shine ma'anan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa man kana maridan, wanda ya kasance kuma a daidai wannan lokaci bai da lafiya, ana iya samu aiko yana fama da jinya, a sa masa wannan maganin, a bashi wannan, to saboda ana neman lafiyarsa, aw ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, tafiyar da ba zai iya yin azumi da shi ba. To ya ake so da shi? Allah ya ce fa'idatun min ayyamin ukhra, To shikenan sai ya sha ruwa don ya samu lafiya, sannan ya ci abinci don ya samu sauƙin tafiya. Bayan Ramadana ta ƙare, ya yi lissafin adadin kwanakin da ya sha a lokacin jinya, ya yi lissafin adadin kwanakin da ya sha a lokacin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama su a wasu kwanakin da ba Ramadan ba. Me yasa shari'a ta halatta mana in muna tafiya ko a jirgi ne kana iya cin abinci in tafiyar ta kai yadda ake ajiye azumi? Haka in a mota ne, kaga daɗa balle a kafa, balle a jaki, balle a sauransu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a wataran kharaja yawman sallallahu alaihi wasallam fara'a an-nas izdahama ala rajul. Wataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ga jama'a da yawa ta zo ta taru akan wani mutum. Sai mutumin nan yana azumi ne kuma matafiyi ne, kishin ruwa da yunwa ta gigita shi da wahalar tafiya, sai ya faɗi somamme. Manzo Allah yana kallon jama'a sai ya ce mahala, ya ce me wannan taron da kuka yi haka? Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innahu sa'imun musafirun, matafiyi ne kuma ya ɗauki azumi, to shine azumin ya rinjaye shi, ya galabaita, ya faɗi somamme. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri as-sawm fi safari. Manzo Allah ya ce ai baya cikin addini matafiyi yayi azumi, ma'ana tafiyar da in ka ɗauki azumin zaka sha wahala. Amma wanda yake ganin Allah ya kama da sauƙi irin na wannan zamani, ko ka yi azumin ba ka da damuwa, to ka ɗauki azumin ka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce walitukmilul iddata, haka ne ko? Allah ya ce mu rama ne domin mu cike kwanakin waɗanda ba su sha ruwa kan wani uzuri ba. In an yi azumi 29 sai kai ka sha guda biyar, to kana buƙatan bayan Ramadana ka rama biyar ɗin ka dan kai ma. Wa yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi ne gare mu. Shi yasa ya ba wa mara lafiya damar ya ci abinci har ya samu ƙarfin jiki. Shi yasa ya ba wa matafiyi dama ya ci abinci har ya samu ƙarfin jiki. To dan haka Allah ya ce dan sauƙaƙewa ne. Wala yuridu bikum al-usra, kuma Allah baya nufin tsanantawa gare mu. Dan haka addinin musulunci ba tsanani a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addini yusr wa ma shadda ad-dinu ahadun ahadun illa galabahu. Addini sauƙi ne da shi, babu wanda yake tsanantawa kansa cikin addini sai addini ya rinjaye shi, ko kuma sai tsanantawa da yawa kansa ta rinjaye shi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, an ce Imam ya zo, to Allah ya ce wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.